Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa Rasha na ci gaba da kai hare-hare kan Ukraine daga gabas zuwa yamma, daga arewa zuwa kudu, yayin da dakarunta ke samun ci gaba cikin sauri. Moscow na tabbatar da nasarorinta a fagen daga kafin duk wata tattaunawar zaman lafiya da Kyiv. A gabashin Ukraine, Rasha ta ƙwace tungar ƙarshe da Ukraine ke riƙe da ita a yankin Donbass. A yammacin ƙasar, dakarun Moscow sun harba jiragen yaƙi marasa matuƙa da dama, lamarin da ya haddasa wuta a manya-manyan gine-gine da dama. A fagen daga mai tsawon kilomita 1,100, sojojin Putin na ci gaba da matsa lamba kan dakarun Ukraine. Babban abin tambayar a nan shine, shin ko zaman lafiya zai yiwu a irin wannan yanayi? Idan amsar ita ce e, me Ukraine za ta biya don cimma wannan zaman lafiyar? Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Har yanzu dai muna kan yaƙin Ukraine ɗin, inda za ku ji cewa shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce a shirye yake da ya tattauna da Ukraine, amma ya ce ba zai tattauna kai tsaye da Vladimir Zelensky ba. Putin dai ya kira shugaban na Ukraine a matsayin shugaban bogi, shugaba ba bisa ƙa'ida ba, yana mai cewa wa'adin shugaba Zelensky ya ƙare. Sai dai Zelensky ya mayar da martani yana mai cewa Putin na fargabar tattaunawar kawo ƙarshen rikicin da aka kusan kwashe shekaru 3 ana fafatawa ne. A wani ɓangaren kuma za ku ji cewa Rasha ta sanar da cewa ta yi tattaunawa ta farko da sabon shugaban Siriya. Moscow na son ci gaba da riƙe sansanin sojojinta guda biyu da ke ƙasar. Rahotanni sun ce Damascus ta buƙaci Moscow da ta miƙa Bashar al-Assad, tsohon shugaban na Siriya ya tsere ne zuwa Rasha tun bayan da hamɓarar da gwamnatinsa a watan Disamba. Wani jirgin fasinjoji na Koriya ta Kudu ya kama da wuta, lamarin da ya tilasta kwashe mutane fiye da 170 da ke cikinsa. Gobarar ta tashi ne a ɓangaren baya na jirgin. Har yanzu dai ba a san sababin tashin gobarar ba. A watan da ya gabata, Koriya ta Kudu ta fuskanci bala'in jirgin sama mafi muni a ƙasar, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 179. Hamas ta zargi Isra'ila da jinkirta kai kayan agaji zuwa Gaza tare da gargaɗin cewa hakan na iya yin tasiri wajen sakin mutanen da aka yi garkuwa da su. Isra'ila dai ta kira wannan sanarwar da labarin ƙarya, tana mai cewa a yau ne za a saki mutanen da aka yi garkuwa da su. A farkon wannan watan ne dai Isra'ila da Hamas suka amince da tsagaita wuta bayan shafe watanni 15 ana gwabza ƙazamin yaƙi. A Afirka kuma za ku ji cewa ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin gwamnatin soji sun fice daga ƙungiyar ECOWAS, wacce ta kasance babbar ƙungiya ce ta siyasa da kasuwanci a yammacin Afirka. Hakan na zuwa ne bayan shafe sama da shekara guda ana takun saƙar diflomasiyya tsakanin ƙasashen da kuma ECOWAS. Rashin jituwar da ya samo asali ne sakamakon juyin mulkin da aka yi a Nijar a shekarar 2023. A watan Satumban da ya gabata, Mali, Nijar, Burkina Faso sun ƙirƙiri tasu ƙungiyar don samar da tsaron yankunansu. To yanzu kuma bar mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, inda za ku ji cewa Rasha na ci gaba da mamaye Ukraine ta kowane ɓangare, kama daga gabas, yamma, arewa zuwa kudu. A halin yanzu kuma tambayar da ke gaban duniya ita ce, ko menene Ukraine ke son sadaukarwa don samun zaman lafiya? Yanzu kafin mu ci gaba, ga wasu hotuna da ma'aikatar tsaron Rasha ta fitar ranar Lahadi. Bidiyon ya nuna jirgin sama marar matuƙi yana ɗaukar hoton wasu mutane da ke ɗaga tutar Rasha a saman wani gini da ya lalace sosai. Sojojin Rasha ne suka bayyana a bidiyon, suna ikirarin cewa sun kame wani ƙauyen Ukraine mai suna Velyka Novosilka. Idan abin da sojojin Rasha ke ikirari gaskiya ne, hakan na nufin Ukraine ta yi hasarar sansanin tsaronta na ƙarshe a kudancin Donbass. Wannan babban koma baya ne ga Ukraine, domin garin Velyka Novosilka na da muhimmanci a fagen daga. Ba wai kawai yana da muhimmanci ga kariyar Ukraine ba ne, har ila yau yana da matuƙar tasiri ga dabarun yaƙin ƙasar. Tun ranar da Rasha ta ƙwace garin Avdiivka a watan Fabrairun 2024, dakarunta sun ƙara ƙaimi wajen kame yankunan Donetsk da Luhansk. Yankuna ne da ke da muhimman masana'antu a cikin Donbass. Bayan shafe kusan shekaru 3 ana fafata yaƙi, duka ƙasashen Rasha da Ukraine sun nuna sha'awar tattaunawar zaman lafiya.
To sai dai tambayar ita ce, menene farashin wannan zaman lafiyan? Ukraine na fuskantar babbar matsala a fagen daga. Ba wai kawai Rasha ta ƙwace sansanonin Ukraine a Donbass ba ne, har ila yau jagorancin sojin Isra'ila na tangal-tangal. A kullum dakarun soja na kai har-hare kan cibiyoyin soja na Ukraine tare da lalata wuraren ajiye jiragen yaƙi marasa matuƙa da kuma kayayyakin aiki. A ranar Lahadi ma sojojin Ukraine sun ce sun daƙile har-haren Rasha a yankunan Kupiansk da kuma Puk a gabashin Ukraine. A ɗaya ɓangaren kuma Rasha ta yi iƙirarin cewa dakarunta sun ƙwace wani ƙauye da ake kira Zelink a Donetsk. A cikin sa'o'i 24 kacal da suka gabata, sojojin Rasha sun bayar da rahotanni 123 daga cikin har-haren da suka kai sansani daban-daban na Ukraine ɗin, kama daga Badar da Fuk a kudancin ƙasar zuwa Chazar da Kupiansk a arewa, hatta a yankin Kursk na Rasha inda Ukraine ta mamaye a watan Agusta. Bayanan sojoji na nuna cewa yawan sojojin Ukraine ɗin da suka mutu a yaƙin ya zarce 83,000. Ƙasar na ƙoƙarin sake ɗaukar sabbin sojoji da ƙara ƙarfinta domin ci gaba da fafatawa. A yau ma'aikatar tsaron Rasha ta fitar da faifan bidiyo da ke nuna isowar wani jirgin ruwa ƙarƙashin teku mai amfani da makamashin nukiliya wanda ake kira da Arkhangelsk. Jirgin na ɗauke da makamai na ƙarƙashin ruwa masu iya kai hare-hare daga nesa. Ana sa ran sojojin da ke aiki a cikin jirgin za su samu ƙarin horo kafin a tura su cikin rundunar sojan ruwa ta arewacin Rasha. Duk da yake yaƙin Ukraine ya kusan shafe watanni 33, Rasha na ƙara nuna ƙarfinta ba tare da gajiyawa ba. Wannan kuwa na iya ba ta dama a tattaunawar zaman lafiya, musamman dangane da batun kasancewar Ukraine cikin ƙungiyar NATO. A watan Oktoba, Manjo Janar Dmytro Marenko na Ukraine ya yi bayani mai kama da hakan, inda ya ce Ukraine ba ta da ƙarfin ƙwato yankunan da Rasha ta mamaye. Wannan furuci ya jawo cece-kuce a ƙasar, kuma daga baya ya yi murabus, abin da ya sa wasu ke gani matsayin hukunci ne saboda kalamansa. Sai dai kuma a kwanan nan shugaban Ukraine Vladimir Zelensky shi ma ya faɗi irin wannan batu. Yana mai cewa sojojin sa na fama da gajiyar yaƙi wanda ya sa wasunsu na guduwa daga fagen daga. A ƙarshe dai Zelensky ya amince cewa zaɓin da ya rage wa Ukraine shine kawai a samu tattaunawa da Vladimir Putin. Fadar Kremlin ta ce har yanzu bata samu wani saƙo daga Amurka ba dangane da yiwuwar ganawa tsakanin Putin da sabon shugaban na Amurka Donald Trump. A cewar Kremlin, Rasha a shirye take da ta fara tattaunawa akan batun wannan yaƙi, sai dai amma yana da wasu sharuɗa. A makon da ya gabata da sabon shugaban Amurka ya yi barazanar sanyawa Rasha takunkumi idan Putin bai shiga tattaunawar sulhu ba. Tun kafin ya hau mulki dai Trump ɗin ya yi iƙirarin cewa zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine cikin sa'o'i 24. Duk da wannan maganar, babu wani mataki da ya ɗauka har zuwa yanzu. Ana ta magana kan tattaunawar zaman lafiya, amma har yanzu shugaban Amurka da na Rasha ba su haɗu ba. Idan Ukraine da gaske tana son zaman lafiya, to tambayar a nan ita ce, me za ta sadaukar domin samun zaman lafiyar? Shin ko Ukraine ɗin za ta yarda ta sadaukar da wasu yankunanta su kasance ƙarƙashin ikon Rasha, ko kuwa dai za ta ci gaba da yaƙi har sai ta ƙwato dukkan yankunan da Rasha ta mamaye mata? A halin da ake ciki a yanzu, babu amsar waɗannan tambayoyi. Amma abu ɗaya ne ya bayyana: Rasha na ci gaba da ƙarfafa matsayinta a yaƙin, a yayin da Ukraine ke fama da koma baya. Shin ko Ukraine za ta iya yin tsayin daka har yaƙi ya zo ƙarshe, ko kuwa za ta haƙura domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya? Za mu ci gaba da bibiyar wannan labarin, don haka ku danna mana like sannan ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun labaran duniya da al'amuran yau da kullum. Kana ku tofa mana albarkacin bakin ku a sashen tattaunawa. Ni ne Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.